Wallahi duk abin takaicin shine da sunan addini, kuma wallahi Allah ba zai karɓa ba. Wallahi ko shakka ba ma yi. Saboda in karya cewa wai Allah zai karɓa, to ai ka karyata annabi. Shi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. To kana tsammanin Allah zai karyata annabi saboda yawan mutanen garin ku suna yi? Shi Allah ka ɗauka ana cika masa ido ne? Ai da su shehuwa na ma, kowaye ma, kowaye ma a ciki. Ai shehun shehun ne ya sha gaban kowa, tunda ya ce ba za a karɓa ba, magana ta ƙare. Alfazazi ya ce sa'adatuna masharuɗatun fittiba'ihi, arzikinmu gaba ɗaya Allah ya kulle shi, ya ce sai mun bi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Amma da yawan mutane suna shayin su faɗi wannan, ai da shehuwa na ma a ciki, ai kuma fa duk mutanen gari, yo koma waye, ba ruwan Allah. Duk mutanen zamanin Annabi Nuhu suka yi masa tawaye, kuma Allah ya kifar da su. Annabi Nuhu da shi da mutum bakwai kaɗai suka tsira a duniya, yawan sauran bai cika wa Allah ido bai kifar da su. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Shi Allah ko kai kaɗai ne akan gaskiya, to kai ne jama'a a wajensa, amma wancan taron yuyu ne, ba ruwansa da su. Shi yasa Ibrahim shi kaɗai ya imani, shi kaɗai Allah ya ce umma, inna Ibrahima kana ummatan. Ibrahim al'umma ne, tare da shi kaɗai ne, saboda shi Allah ba yawan ba ne, hujjar ce. Amma wani wai cikin hujjojin maulidi, kai yana daga cikin hujjojin maulidin bana fa an fito da yawa, da haka tunda an fito da yawa ya halatta. Saboda baka san waye Allah ba. Ba inda Allah yawa ya taɓa cika masa ido. In ka san Qur'ani, Allah bai taɓa faɗan yawa ya yabe ta ba.